العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 20 ga watan Rabi'i Thani, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 12 ga watan goma miladiya shekara 2025 in ya inganta. Kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake muna bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi a kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasinmu na 74 cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu, ya azurta mu da ikhlasi cikin ayyukanmu, sannan ya tsarkake zuciyoyinmu da riya da kuma munahici. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatun ya zama na hujja gare mu ba kuma hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatun da muke zama na sala mu duniya da lahira. Wanda wancan sati mun tsaya kan fa'ida na huɗu, wanda muna ƙarƙashin fa'idodi da malam yake hiddo mana cikin salati ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wancan fa'ida na biyu, fa'ida na uku, malam ya tattauna na biyu ya tattauna mana matsala na masu inkarin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda munan muka yi sani da ahlul Qur'an, su ko Qur'aniyuni, su ne wanda ake ce ma 'yan ƙalaƙato, wanda suka ce in mutum ya zo hadisi, wai in mutum ya zo yin salatin ma a ƙalaƙatan mai ɗan dama-dama, in ka zo yin salatin ma za ka yin salati ne amma ba ka sa famin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda Allah cewa ya sallu alaihi. Muna fahimta, malam yayi fata-fata da wannan cewa samsam ya saba makarantarwa na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk mutumin da ke son yayi ma annabi salati, to babu shakka sai ya hada da famin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malam ya ketara mana kan gaba na gaba, shine menene matsayin cewa sayyidina a cikin salatin annabi Muhammad sallam. Shin ya halitta mutum ya ce Allahumma salli ala sayyidina? Malam ya kawo mana sigogi na salatai da dama wanda sam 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 babu lafazin sayyidina. Har ya kawo magana na Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, wanda yake cewa a karance-karancen shi ya leƙa ba maganar sahabi ko tabi'i wanda aka samu in zai ma annabi salati yana cewa Allahumma salli ala sayyidina. Muna fahimta kenan wannan kaga yana daga cikin lafuzza wanda munan mun saba da shi. Yace duk da cewa kam duk mun tabbatar Mun yi imani, mun yarda 100% cewa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sayyidina ne, ko ba haka nan ba? Da annan Muhammad sallam shugabanmu ne. Ba to ba daidai ba ne ba mutum in ya zo salati ga annabi ya ce Allahumma salli ala sayyidina. Muna fahimta ko? Kenan sai dai mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad har zuwa ƙarshe. Duk wanda ya rinka sa sayyidina ya san ya zo da wani sabon karatu wanda annabi bai san da shi ba, wanda annabi bai karantar da shi ba. Su kullum musulmai masu bin tafarkin sunna suna tsayawa ne inda annabi Muhammad sallam ya karantar, ba su wuce gona da iri kuma ba su ragewa. Haka ake son kowane musulmi ya tsaya, domin yin haka nan shine bin shari'a na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan malam ya ida mana wannan sai ya zo gaba na huɗu, shine ya ce ko alfa'idatu rabi'a, shine fa'ida ta huɗu. Malam ya ce wa'alam, ka sani annan nau'ul awwal min siyaqi salati alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa kadha nau'ur rabi wa huwa ma allamahu sallallahu wa huwa ma allamahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ashabuhu lamma sa'aluhu an kayfiyati salati alaihi. Malam ya ce ka sani siga na farko na wannan salati. Wane ne siga na farko? Shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yace wannan siga na farko da kuma siga na huɗu shine Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Sai ya ce wai wannan sigogin su ne sigogin da annan Muhammad sallam da Allah ya saukar da aya inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Aka zo aka tambayi annabi ya za a yi mai salati, sai annabi ya karantar da wannan siga ta farko da kuma siga ta huɗu. Sai malam ya ce shine salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da bakin shi. Muna fahimta? Sai ya ce da wannan ne wa qad istudilla bidhalika ala annaha afdalu kayfiyat min salati ala nabi sallallahu afdalu kayfiyat fi salati alaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace da wannan ne da yawa daga cikin malumai sai suka kawo hujja da cewa wai wannan sigogin guda biyu wanda annabi Muhammad sallam ya karantar a wai sun yi duka sauran sigogin falala har da wa'ancan. Muna fahimta? Sai yake cewa suka ce li'annahu la yakhtara lahum wa kadha li nafsihi illa al-ashraf wal afdal, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai karanta salati da kanshi, kuma bai da suka tambaye shi bai koya musu ba sai wanda yake shine mahi ɗaukaka mahi falala. A sai yake cewa wa man sabba suwiban Nawawi fi rauda annahu law halafa la yusalliyanna alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam afdalu salat, ya ce lam yabir illa bi tilkal kayfiyat. Yace sabida haka ne ma Imam Nawawi ya ce duk wanda ya ce zai yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati wanda salatin da yake kowanne salati duniya, sai Imam Nawawi yake cewa babu shakka sai ya zo da ɗaya daga cikin wannan guda biyu. Yace har Imamu Subki yake cewa bi annahu man ata biha faqad salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam bil yaqin. Wai duk wanda ya sigogin nan guda biyu, siga na harko da na huɗu, yake cewa yayi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati cike da yaqini. Sai ya ce wa kullu man jaa bil lafzi ghayruha, amma duk wanda yayi wani salati ba da wasu lafuzza wanda ba wa'annan ba, fa huwa min itiyanihi bis salati al matlubati fi shakk. Lalle yayi ma annabi salati da aka ce yayi, amma ya zo ne da abin da aka nema gare shi cikin shakka ba tare da yaƙini ba. Sabida mi? Yace sabida wa'ancan sigogin guda biyu shine annabi ya karantar da bakin shi. Li'annahum Qalu kaifa nusalli alayka, sabida sahabbai sun tambayi annabi ya za mu yi ma salati. Qala, sai annabi Muhammad sallam ya ce da su qulu, ku ce sai Allahumma salli ala Muhammad, wannan sigogin ya ce faja'ala salata alaihi minhum hiya qauluhum kaza intaha. Sai yasa wannan salatin da Annabi sallam ya karantar wai shine guda bin nan ya ce sun yi sauran falala. Sai Muhammad Nasiru Albani, za mu zo mu yi bayani dai. Muhammad Nasiru Albani yake cewa zakar Haytami fi Durar Mansur anna al-maqsud yahsul bi kulli min hadhihi al-kayfiyat. Yace ai abun ma da ake ni duka wannan kaifiyoyin da muka kawo sun inganta, allati ja'at fil ahadithu sahiha, wanda suka zo a hadisi ingantacce su ne ake cewa duk wanda yayi ma annabi salati, kenan duka sigogin yanzu ba wa'ancan guda biyu ba, duk wanda yayi ma annabi salati ɗaya daga cikin su to ya zo da salati da yaqini. Amma duk wanda yayi wani salati koma bayan wannan to ya zo da shi ne a shakka, saboda annabi bai karantar da shi ba. Mun gane? Kenan yanzu ai ga sigogi na Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo mana ko siga ingantattu, har ya kawo mana siga na salata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam guda bakwai. Kenan duk wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin wannan salatan yayi to yayi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi salati tare da yaqini, yana da garanti, yana da certitude cewa wannan shine na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma in kai wani wanda ba wannan ba, ko da sahabi ne ya yi shi, ko da tabi'i ne ya yi shi, ko da wane ya yi shi, ya ce to ka san ka zo da salati amma cikin shakka. Misali yanzu sai aka ce ga wata hanya an buɗe, duk wanda ya zo da jikka 10 za a ɗauke shi wannan hanyar, za a kai shi a biya mai buƙatar shi. Amma duk wanda ya zo da ƙasa da jikka 10 zai iya yiwuwa a ɗauke shi, zai iya yiwuwa a ƙi ɗauke shi. To kai yanzu me zai hana in dai kana son ka je ka yi tanadin jikka 10? Muna fahimta? Kenan in dai kana son ka yi salata annaba hankalinka ya kwanta, to kai wanda ya karantar da bakin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi jahilcin mutanen ya kai salata annabi ba su iya ba. Wallahi kun ga musamman in ka shiga cikin ƙauyuka, wallahi kai birnin ma mutum nawa ne ya san wani abu salatu ibrahimiya, mutum nawa ne ya san da shi, ko ba haka nan ba ne ba? Kai yadda mutanen nan suke zaman tahiya suna yi ma annabi salati, kai salatin nan da ake cewa an sallame sallah istighfari 11 salata annabi 11, wani salatin ake yi? Ai sai dai salatu wanda ake ci, ko ba haka nan ba? Ba dai wanda hannun Muhammad sallama ya karantar ba. Saboda mi? Duk mutane sun yi nisa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Duk mutane suna kallon na annabi akwai tsauri cikin shi. Kun gane? Mutane wanda ka karanta musu yanzu daga ka ce ma mutum in dai salati kake so kai wannan, sai ce da Allah ku bar tsananta wa mutane abun nan duk wanda aka yi yayi. Ai wannan shegantaka ce. Ta ya za a ce manzan Allah ka ce kuma wai duk wanda aka yi yayi? Kenan aiko da shi bai da amfani. Mun gane ko? To shi yasa duk wanda ya wani salati koma bayan wannan salatul ibrahimiya, wannan sigogin da mala ya kawo, to ya san yana cikin shakka kuma yana cikin haɗari. Mun gane? Za ka iya wayuwar gari ka yi wutar direct. Saboda mi? Ka saba ma abin da annabi Muhammad sallam ya zo da shi. Kuma wannan abin shine Fir'auna yayi Allah ya kai shi wuta. Saba ma manzo ko inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, sai ce mi kama arsalna ila fir'auna rasula. Mi fir'auna yi? Sai Allah ya ce fa asa fir'aun. Fir'auna sai ya saba ma Annabi Musa, sai Allah ya kama shi. Mun gane? Shi yasa zaka ga duk kiran da Ahlus sunna suke ma mutane shine su tsaya kan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To su kuma mutane ka rasa menene matsalar su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da in ana ce musu ga na annabi sai su ga kamar an tsananta musu. Duk duniya ba mai son mu irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake son mu. Kai manzon Allah yana son mu sama ga yadda uwayenmu da suka haihe mu suke son mu. Kai yanzu waye isa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutunan da ake bi bashi yana da niyyar biya bai samu hali ba, ya ce in an zo lahira bashin yana kaina. Kai yanzu ko rigima ka jawo babanku cewa yake kai ka jawo kai da ita, ko ba haka nan ba ne ba? To duniya akwai wanda ya kai babanka wanda ya kamata ya tarbe ma rigima, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kaga annan Muhammad shi ƙarshe ne, ya ce in dai kana da niyyar biya bashin ya dawo a kaina. Allah yake cewa harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne, duk abin da yake alheri ne manzo Allah yana son wannan al'umma da shi. Sallah guda 50 aka amso, amma saboda tausayi irin nashi yayi ta kai komo, sai aka ce ku yi sallah guda 5 amma za a ba ku lada 50. Duk in ka yi sallah a zahar za a rubuta ma lada ka yi sallah a zahar guda 5. In kai la'asar za a rubuta ma ladan la'asar guda 5. In kai magariba ladan magariba 5, ba magariba guda ba. To in baka za ka kyautata ta hawa, kaga yanzu kayi asarar wannan ladar da kin gaba ɗaya. Goma goma ko? Masha Allah, goma goma. To kalli in kai sallah asuba sai a rubuta ma lada asuba guda 10. Kalli yadda manzon Allah yake tausayin wannan al'umma. Manzon Allah ya kwandare yana kiyamul laili da aya guda, mun karanta da ku nan baya ko? Me yake roƙo? Wai dan Allah ya bashi ceton al'ummar shi, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce an baka, amma banda mushrikai. Duk mutumin da ke ɗaukar layoyi ko yake bibiyar bokaye ko yake biyan kuɗi a mai istihara, wai a dibo mai wani iskanci can daban, wallahi ba shi ba shiga aljanna. Duk mai ma wani istihara boka ne, maciyaci. Yau shi da wa yake magana? Wai sai ya ce ya dibo ma, mi ka dibo? Gaya mun kai kuma wa ya gaya ma da ka shiga cikin ɗakin, kai da wane kai magana? Kai da Allah. In kai da Allah kai magana kenan wahayi ake ma, ko ba haka nan ba ne ba? Sai mu ce to ga wani shedani a jehe shi. Wai har yanzu mutane ana musu istihara har yanzu. To da Allah wai wace bata ce mutane suke ciki wannan? Kalli na manzan Allah, saboda sauƙi kowa zai makan shi, kowa kyauta, ko ba haka nan ba ne ba? Ba sai ka biya kuɗi amma ba. Hadisin Jabir ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimna al-istikhara kama yu'allimna sura min al-Qur'an ko fil Qur'an. Yace Annabi sallam yana karantar da su istihara kamar yadda yake karantar da su sura daga cikin al-Qur'ani. Kowa ya iya kyauta, amma saboda mutane ba su san na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ƙaryar san shi gabaki, komi ba su so irin nashi. Yau ko aihuwa mutum yayi, in ka ce ga irin sunayen da manzo Allah ya sa, sai ya ce to wannan sunayen mala ai na tsoyi ne ko? Shi wanda kayawa haka nan zai dawama koko bai tsuha. To ko so kake ya tsuha a rinka kiran shi da sunan yara kuma? A to wallahi komi na manzan Allah yahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, komi yahi. Duk wani wanda ba na manzan Allah ba hayaniyar banza ce, shirme, kuma ba inda zai kai mutum sai tashar nadama da dana sani. Lokacin nan mutum zai tahiya wutar jahannama, ya qulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma agna anni maliya halaka anni sultaniya. Allah ya ce khuzuhu fagulluhu sumbal jahima sallu. Allah ya tsare mu, Allah kaka samu daga cikin wanda za su yi nadama. Shi yasa al'umma mu riƙe gamgam hadisin na cikin arba'una hadisi mai annabi yake cewa a alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa wa sunnatul khulafa'i rashidin, ko sai ce mi adu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da sunna da turaman haƙorinku. Ga mun ita sunna da baki ake rikonta, a ai nama ne ko wani kashi mai lai da laya za a ce ka riƙe da kyau dan kai hukunce ko? Sai ce ku yi riko da turaman haƙorinku, saboda annabi mai nuna ma muhimmancin riko da ita, a riƙe ta ka ai sako-sako da ita ta kubce, ka ai sako-sako a riƙe. Kaga in ka riƙe abu da turmin haƙorinka fa in aka ja sai dai har kai ka taho, ko ba haka nan ba ne ba? To mu yanzu sunna ko ga ya tsayu bu mu riƙe ta ba balle ga tara ma haƙori. Duk sai an gama karatu sai ya ce to malam ka san abin ne har yanzu akwai uwaye da kakanni sun ce ga yadda suke sa isan yi manzo Allah kenan ko? A koko a sun yi su. To dan me ka zaɓi nasu ka bar nashi? Ga Abdullahi bin Umar ya yi fatawa an ce kai babanka Umar, jika shi wai a ce ubanka Umar Da Abubakar. Ya ce kai mutane kuna sa muku ruwan duwatsu, in ce manzan Allah ya ce ku ce wai Abubakar da to suwa ne ma Abubakar da Umar, ana magana manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu yanzu wani saboda dan tasha ne maganan mai gidan shi yake girmamawa kan ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maganan mai gidan shi. Wace asara ta yi wannan? Kalli mutane hada ake ta yi da su su bar salatul fati na annabi, amma yadda ka san kullun kamar kana ƙara ƙulla wata gaba tsakaninka da su. Menene matsala daga an ce ka bar wanda annabi bai karantar ba? Ƙaddara ya karantar, ya karantar da shi ta gigin kwana ha, ko ba haka nan ba ne ba? Mutum ya yi maholki, wataƙila ma sai da ya ɗan su in shi ba a sani ba, cikin kwana ya gano abin da ya gani, ya ce wai ya haɗu da manza Allah a cikin maholki ya bashi. Kai da yake baka da rabo sai ana ce ma ga wanda ya karantar ido da ido, ka ce a na maholkin ya ishe ka. Kuma wai yanzu na maholkin a ce ya yi wanda ya karantar ido da ido falala. Ka gane da kyau ha. A? Kuma mutane ho ba inda suka yarda da wannan sai cikin addini. Yanzu ka ce na yi maholki, manzo Allah ya zo min cikin kwana ya ce wannan gidan da kake ciki ka hita ka bani da mota da abin da ka mallaka. A? Sai ce a to wannan anya manzo Allah ka gani. Ko bai yarda saboda na ya ga. To ko bashi kai maholki ka ce wallahi wani je bashin nan da kake bi na yi maholki ka ce ka yahe mun, sai ce kai mahaukaci ne, a maholki na baka bashi, ai ido da ido na baka ko. To wai kalla a duniya baka yarda ba da maholki, amma a addinin ka ka yarda saboda addinin bai da kima. Wallahi duk mai hada da Ahlus sunna ya san yana ya kama wani hada ne wanda bai iya cin nasara a wannan hada. Baka iya cin nasara saboda da wa kake hada? Da Allah kake yi. Da Allah yanzu da muka ce a bar salatul fati, nawa muka ce ayi? Na uwayenmu ko na kakanninmu ko na shehunnanmu? Nawa aka ce ayi? To in kai ɗa ne kana da masoyi kamar wanda ya ce ma ka saki kowa ka kama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai shi Allah ya aiko ma. To Allah ya ba mu ikon riko da sunnan wannan. Sai mala ya ce alfa'idatul khamisa, fa'ida na biyar, wa alam ka sani annahu lam yushra tarfiqi sigatu salatu wahida min majmu'i hazihi siyaq. Yace ka sani ba a sakan ma ba, ba alamun ce ma ba wai cikin wannan sigogin da aka karantar guda bakwai na salati ka riƙe guda. La hawla wala quwwata. Mu gudan ne za ake fatan ha iya, ko ba haka nan ba ne? To kaje kai ba a yahe ma ka tsaya ga guda ba. A yaya? Yace wa kadhalika yuqalu fi siyaq at-tashahhud al-mutaqaddima, haka kuma cikin sigogin nan na tahiya su ma ba alamun ce ma baka riƙe guda fa. A malam ya za a yi? Bal in duk wanda ya riko da haka zalika bid'atun fid dini. Kaji fa? A to mu gani akwai yan bid'a na shigo. Za su tuba, to su tuba. A kaga sai a koma sigogin nan na tahiya a riƙe su, da na salatin duka a riƙe. Ka san duk shegantaka ce da rashin riƙon abin da kima. Yau da a ce duk wanda ya je ya kawo sigogin nan na salati guda takwas, sai man mai kiwowa in Allah ya kai misalar in shi za a mai dubule. Sai ce ai gobe ma a yi malam ba sai mai ba. Ko to kallon da yake nan babu garanti, shi yasa wataƙila bai yarda da alƙawarin da Allah ya ba ko. A koko kuma zai iya yiwa mutuwa goben ne, wataƙila satin mai zuwa ma ba da kai ba za a yi. Ka san mutuwa fa yanzu muna kallon da saura ko? A na'am. Kai malamin tara ana magana ka bar magana, kai me ya saura deja, ai ka ibadiya ka ta kawai, sai dai Allah sa ka cika da imani. Suman sagir dai watakila su ne suke tunanin Akwai ɗan sauran mimido nan gaba, amma za a iya yiwa ka rige shi tahiya. Sai an zo ana to wannan ɗan uwa daga cikin masu aristireman kwana ya ƙare, la haula wala quwwata illa billah. Sai haƙuri, bari gama huska da saura. Ita mutuwan nan malam ko wanda suka sha mimido madiya ana magana mutuwan nan cewa suke to da ɗan saura malam, Allah ya sa mu cika da imani. Ba da gaske ba wai yake yana kallon har yanzu a dai bar shi. Ita kuma duniyar nan ko wallahi zaka ga kai da kanka in aka barka sai kai fatan ka barta, dan ba wani abu da cikin ta wanda yake dawama. In daɗi ne, irishin daɗi ne, ko ba haka nan ba ne? In lahiya ce, irishin lahiya ne. Zaka ga ba wani abu mai dawama. Kai da kanka in aka barka kai shekaru da yawa ko zaka ga idanuwanka sun fara ja baya, ƙahuwa sun fara ja baya, jikin da kanshi. Ni Allah ya ce wa man nu'amirhu nunakhisu fil khalq, duk wanda ya sha kwanakai da yawa za a tauyaya halittar shi ta jiki, ko ba haka nan ba ne ba? Da ka ga mutum yana tahiya kamar ya taka ƙasa ta buɗe, yanzu shine sai ya dogar sanda yake tahiya. Duniya kenan, duniya wasu uwa ne ƙwarai da gaske. Kana ji kana kallo yanzu kai ne nan unguwa ana cewa kai kowa ƙarhi, yanzu wani sai ya tunkuɗe kama ya wuce ko kallo baka ishe shi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Duniya budurwawa ƙwarai da gaske. In dai ka yarda wallahi tallahi za ta kai ka tabaro. Shi yasa yan uwa mu yi ƙoƙarin mu'amala mai kyau, mu yi riƙo da sunna, mu yi fatan mu cika da imani kawai. Amma ba wani abu wanda yake dawwamamme a wannan duniya. Duk abin da zaka nema kan shi wallahi wasu sun riga ka kuma yanzu suna can kwance. Ko to kai ma akwai lokacin da za a kai ka, kai nazari yaushe ne, mi kake yi a lokacin, ko ba haka nan ba ne ba? Kai tunanin in mutuwan nan ta zo to wani yanzu menene ma ne wanda Allah ya mun rahama. Ka san shi dan Niger fa kallon da yake inda yayi lakwal to baya da aiki sai aikin gwamnati ko aikin furoje, zuwa makaranta ba nashi ba ne, ko ba haka nan ba ne ba? Sallan ma dai zai rinka note mai imani kenan, ranar da ya samu dama sai yayi, in kuma ba a samu dama ba dan tule ka dai duka ya faɗi problem. Ka ji dai iska ko? A aika lura manyan manyan ma'aikata in suna tattauna su ai ba magana sallah. A non kai wannan sallah yara ta ku ce ku da ba ku da abenir, ko ba haka nan ba? Shi manyan mu suna mu da addini ne wallahi sai kaɗan daga cikin su, sai kaɗan daga cikin su. Shi yasa zaka ga ba su, hatta masu addini ma ba su kallon su da kima. Ko yau ka bari sai ana tsaka aiki kai jama'a an kira sallah sai kaga kowa na kallon ka, to shi wancan shi kadai ne musulmi ko imani ne zai gwada mu? To ina laihin wanda ya tunatar da ku? Ko ba haka nan ba ne ba? Ina laihin wanda ya tunatar da ku lokacin sallah yayi? Kai ka zo ma ka ga yadda ake sallah. Ko irin na wannan dan yan boko nan cikakku an zo wai sallah, da aka zo sallah sai suka ga dan yaro, sai suka ce ma ɗan yaron ya shiga gaba, yana a'a shiga gaba, yau ba karatu sai turanci. Shi kuma yaro sai ya shiga gaba, sai ya jiyo ce a tada ya kama, suka ce nawan ci pepper letu kawai kawai tada ya kama ka ba mu sallah ida ne mu kama gaban mu. A ka ji ci pepper letu da haka su ma sun ga tu in sun mutu, ko ba haka nan ba ne ba? Tun duniya Allah zai ɗoro musu cututtuka. Kana ji kana kallo likita ya hana ka shan sukari ko cin nama, ai ka shiga bala'i. To duniyar nan mala in baka kwanta matala ba, baka sha sanyi ba, baka ci nama ba, mi kai? Baka sha sukari ba. A ka lura duk wanda yake ban Allah sai Allah ya hada shi da wani ƙato yayi ta makatan nan biyayya. Wani in yake ban Allah sai Allah ya jarabe shi da mata, abin da matar ta ce yayi har yana karkarwa zai yi wallahi. Ko ba ku lura mahi yawanci manyan manyan mutanen nan wanda ba Allah gaban su sai ka ga matar shi ta gama da shi. Shi yasa Bahaushe ya ce da kahi dan da kahi gwamna wanda kahi matar gwamna. To in ka he shi in ka kira shi sai ce nan wallahi baba muna cikin reunion ne ka kira ni, ina rafelan ka da in na samu dama. Sai ka ƙara kiran shi ce ya manta, amma bari matar shi ta mai message ka sha mamaki. Ƙwarai da gaske.
Wani bawan kai Allah ya kwaye iska kaji. Mutane sun yi layi suna jiran shi ya zo ya musu sun yi wata takarda. Wallahi kawai inda yake shiga ba ne yake hita ba, ana nan sai ga matar shi. Su kuma wanda zai masinye takarda su ne gwamnati ta ce a masinye fa. Wani ya ce duk yawa hankalin da yake so yake sai an dan bashi wani abu ne sa hannu ga takarda. Yanzu ana nan sai matar shi ta aiko ta, ita matar shi ba ta cikin wanda gwamnati ta ce ama. Shi kuma wanda ya zo da gangan sai ce in ka isa kuma ka ce ba kai. Sai in kira ta ce a tsaya da Allah. Amshi ka yi mata azamna lahiya muna yiki. To ka ƙi bin Allah ba dole Allah ya jarrabe ka ba, ko ba haka nan ba ne ba? Sai ka ga mutum in ya ƙi bin Allah sai Allah ya jarrabe shi da san matsayi, kuma Allah ya hana ya matsayin. Duk matsayin da Allah ya kai shi sai ya ga bai mishi ba, har yanzu akwai wanda yake hari. To malam in ba haka ba, in ba ka ga mutum da gida 10 wai har yanzu yana cin bashin banki, to kai mi? Koko ka ga mutum da albashi mai yawa amma ya kasa wadatuwa yana satan na masu gadi ko na yaran shi. Dala wace jaraba ta yi wannan? To duk rishin kama Allah shi ke sa sai Allah ya jarabe ka da wani bala'i a wannan rayuwai. Ko Allah ya baka ɗiya wanda kake son su, su kuma ɗiyan ba su ƙaunarka. Ka je retret duk ka zuba musu kuɗi su yi lisan su yi Masar su ma wuce nan wurin, kuma Allah ya hana su aiki. Ko kuma wani ya shiga shaye-shaye, wani ya shiga sace-sace, ka ce jiwa ce, kai kashe kanka ai. Ka ƙi kama sunna ba dole komi ka gani ba, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa mu riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu tayar da ɗiyan mu akan ta. Duk cikin mu'amalolinmu, musamman in ka je ma'aikatu, wallahi ka ce ma ba musulmai ba ne ba. Yau musulmi ne in ka tarda a ma'aikata ya yi jin daɗi ka bubbuga ƙofa kwan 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 da ka ce assalamu alaikum. Shi ga ɗan baturiya, ko ba haka nan ba? Daga kayi sallama sai ya kallon to shi wannan daga ina ya zo, har yanzu bai waye ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko taro ake malam ka zo kace jama'a assalamu alaikum, duk sai aga ka zo da wani sabo abu. No, duk wurin sai ya ɗauki wani shi wani ana kallon an ci gaba kuma miye na sallama, duka munan yahi mu zama musulmi ne. Eh yahi ku tunda ko ba ku yi ba. Duk in muna taro ba mu wakilta addini, duk in an zo kowa sai to je me présente au nom de shikenan fa. Ka ɗauka ka ce a'udhu billahi samil alim, sai ka ga shaidanin su fara ƙwarwa idanu. Ko ba haka nan ba? Ba wani ko irin kaɗan yaka za ka ce Bismillahir rahmanir rahim, to pour moi dai je me présente au nom de wani wani, au nom de poste kaza ka a shike. To kaɗan yi ma bismillah umuwansu da Allah. Amma ba mi ka ce ba musulmai ba ne ba suke yi, ko ba haka nan ba ne ba? To ina za mu tayya haka? To wai wanda ba su yi wannan ba, ina za su hadace wannan sigogin na salati? Ina za su hadace wannan sigogin na tahiya? Tahiya guda shidda, salati guda bakwai. A duk ba su iya ba fa. Yau da ka je ma'aikatan mu ka liƙe ka ce duk sai an ma salati Ibrahim yawanci za yi, to shi Ibrahim ma sun tafi saki. Shi yanzu wani Ibrahim in ba yake buƙata a gaya mai wane ne. Ko to haka matanmu da ɗiyanmu, wai ke kan da yaya? Ni fa abin nan kullum sallar nan sai dai in ga kina yi, zo dan kwatanta mana in jiya ne lamarin yake. A Allahu akbar. To ai dai ka san na iya ko adama na ce biki iya ba. Wai ni tahiyar nan tawa ce ta mallake. Kai mai gida kenan. Ko dibi kake bin iya ba. Haka za ta yi ta yi in bata iya ba, ta yi ta ja hankalinka. Hatta kawo ma tuwo ka ci ka mance, sai an waye gari ka mutu ka shiga wuta saboda baka karantar da ita ba. Mazaje, haƙƙin karantar da matanku yana gaba da haƙƙin kawo musu shinkafa in wata ya mutu. Ai ba dabbobi ba ne ba. Dabba ce take buƙata abinci kawai. Mutum yana buƙata abin da zai gina ruhin shi. Ko ba haka nan ba? Ku ilmantar da su. Wallahi mata da yawa ba su iya sallah ba. Da dama suratul Fatiha ma ba su iya ba wallahi. Kuma suna mutuwa haka nan. Suna zuwa aikin haji suna ta hajijiya. Ko ba haka nan ba? Ke dai kin gano gari hajiya. To biki iya suratul Fatiha ba, mi kika yi? Suna da dama ha. Shi wani kallon da yake ma yamma matar shi magana addini ka tare na shi.
Amma in ta yi horon shi ta yi kuskure, tun da yaran mamma su ne ya gyara mata don ka ta mata dariya. Ku rinka zamana da ɗiyanku kuna karatun Alƙur'ani cikin gida, albarka sai ta sabka a cikin gidan. Ka ce mata ta ɗauko ƙur'ani, in ta ɗauko ƙur'ani ko ka ɗauko, za ka ga yara su ma sai sun ce a ba su nasu, ko ba haka nan ba ne ba? Dole dole sai sun ce su ma sai an ba su nasu, ko da ba su iya ba fa. To ai kun ga sun yi koyi da ku ko, sai yaran ku su taso suna karatun Alƙur'ani. Sannan kuma za su zama na duk abin da kuke son su zama in dai sun kama wannan addini. Wallahi sai Allah ya taimake su har abada. Allah ba zai taɓa kumyatar da wanda suka yi riko da addini ba har abada. Wallahi sai kaga ko a ma'aikatarku in Allah ya jarabe ka da ka san yanzu kamar da ranar nan cikin karatunmu na arba'una hadisi muka gai shine, ka san yanzu ma'aikatunmu in kana son ka samu fasu babba ka zama munafiki, ka rinka nakalto hirar ne, wai ka je ka zamna ka buge cikin wani, kai ai ni wallahi wannan dan iska mai gidan namu wa wane ai dan banza wane, wai na yana asiranka ko kuma jira yake ka je ka ga mai. To sai mi wai shi yanzu da wannan ne zai yi shi ma ya samu matsayi. Wallahi na gani ba ɗaya ba biyu ba. To irin wannan sai an ɗaga ka ba yau da mun ƙarya ai ba ta ƴaƴa ko ba hure take ba ta ɗiya, sai ka ji ka rigim ƙarshe a kore ka ma baki ɗaya, su kuma su zo suna neman junan siyahiya, ashe wane wane kaza wane wane kaza. To sai kaga in Allah ya jarabe ka irin wannan ko wallahi in ka kama addini har mai gidanka a ma'aikata sai kaga yana tsoron ka. Duk in zaka hitowa da gida ka yi azkar, ka zo biranka ka buɗe da sunan Allah, duk wanda ya zo ko ya ƙi sai ka mai sallama, sai ka nuna mai kai musulmi ne. Wallahi zaka ga har mai gidan yana saunarka. Wallahi ni wannan na gwada ne. Wallahi ko ku riƙe addini ku gani, duk inda ka je ka nuna kai addini zaka ga in ya ganka kamar ya ga wani zaki zaki, musamman in ɗan iska ne shi ba mai san addinin ba ne ba, ya matsu ka yi abin da zaka yi kama gaban shi. Amma in mai sa addini kuma zaka ga bai da mutumin da zai alaka da shi sai kai, ko ba haka nan ba? To da Allah mu rinka wakilta addinin mu duk inda muka je mu nuna mu musulmai ne. Yau kalla Kirista in ya zo taro sai ka ga yayi haka ko a hilin balo, ko ba haka nan ba ne ba? To kai fa ba su kumiya, duk inda ya je ya sa wannan police in gauyen shi, in ka gani ka ga waye shi. Amma ke kuma yanzu kumiya kike ji wai in zaki ta ki sa hijabi dan ka a ce kina da ki hito suntur mana, biki ga da turawan suke hitowa biki hito daga ke sai su ciyan sai dan kamfe ki hito ki tayi, ba ƙarshen bariki ba kenan. Mayahin ma ki cire sai mu san ke ce kake yan bariki ce, ko ba haka nan ba? Amma fantame ce duk barikin ki akuya ta hita, ita ko liƙewa ba ta yi, banda akuya ba kaga kullun ɗage yake ba. Koko Allah ya sa mu cika da imani. To mu koyi wannan abubuwa kuma mu karantar da matanmu da ɗiyanmu, sannan duk wanda suke da haƙƙi kanmu mu ninka karantar da su, malumai su rinka karantar da mutane lokacin da suka yi sallah, su rinka nuna musu muhimmancin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malai ya ce duk wanda ya riƙe guda to babu shakka yayi bid'a. Yace wa inna ma sai dai wa inna ma sunnata an yaqula hadha taratan wa hadha taratan, abin da ke sunna wani lokaci kai wanga salatin, wani lokaci kai wannan tahiyye, shine sunna. Ka rinka mi, ka rinka taccanzawa. Kamar yadda kullum in muka zo muna ba da misali irin kabbar bari ko yanzu kabbara cikin sallah, ai wani lokaci annabi Muhammad sallam yana yaya, yana yin haka Allahu akbar sai tun ka faɗa, wani lokaci yana yin haka Allahu akbar, wani lokaci sai ya ce Allahu akbar sannan ya ɗaga hannu, wani lokaci sai ya ɗaga hannun sai ya ce Allahu akbar, wani lokaci kuma sai ya yi tari Allahu akbar. To riƙe guda bid'a ne, ka riƙe guda kullun ka ce Allahu akbar, kullun Allahu akbar. Muna fahimta? Malam yake cewa kama bayyanahu, kamar yadda Sheikh islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yayi wannan bayanin a cikin kama bayyanahu Sheikh islam Ibn Taymiyyah fi bahth lahu fi takbir fil idaini, at-takbir fil idaini, cikin al-majmu' rasail wal litahi na Ibn Taymiyyah yadda ya bayanin cewa lallai duk wanda ya riƙe guda to babu shakka yayi bid'a. Kenan kun ga aiki ya same mu mu duka, ko ba haka nan ba? Sai a dage a yi ta koyo. Eh, babu asara ko kaɗan, mu koya. Insha Allah mu ne muke da nasara. Ko babu komi, duk in ka karantar da mutum kai ma za ka samu lada.
Ba daraja a duniya da darajar da ta kai malami, wallahi babu ta. Annan Muhammad sallam cewa ya malami hatta kihi da ke cikin ruwa, kai duk wani halitta da ka sani yana roƙan mai gafara Allah. Shi yasa kaga uwayenmu nan sai suka ɗauki wata sara, in suka ga malam sai su ce Allah ya gafarta malam. Addu'a suke ma, ai Allah ya gafarta ma malam. Ko kai fa sai dai ban suwa, ko ba haka nan ba, ita ce rabanka. A shi yasa annan Muhammad sallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda hi kowa alkhairi cikin ku shine wanda ya koyi alqur'ani kuma yake karantar da shi. To Allah ya samu daga cikin bayin shi masu koyan karatun alqur'ani, masu aiki da shi. Sai malam ya ce alfa'idatul khamisa, sadisa, fa'ida ta nawa? Ta shidda ko? Qala allamatu Siddiq Hassan Khan fi kitabihi Nuzul Abrar bil Ilm al Ma'sur min al Adiyati wal Azkar. Yace babban malami Siddiq Hassan Khan, wanda malamin da na to ba ku labarin shi ko, wani malami ne wanda yake India. Kwanakin can na zo da littafin shi, littafin shi mai suna Husnul Uswa bima thabata anillahi wa rasulihi fi niswa. Littafi ne wanda ya rubuta yake cewa kyakkyawan abun koyi da wanda ya zo cikin Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu ga mata. Mun gane, wani malami ne wanda ya tashi yana da awar sunna, yana da awar sunna a India. To sai Allah ya taimake shi, shugabansu mace take shugabancin wurin nasu. A ta ce tana son shi, ta musulunta, ta kuma ta roƙi ya arme ta. A har ma ta ɗauki wani ɓangare na wuraren da take mulka ta bashi, ta ce ci gaba da mulkin wuraren. Akwai wata jaraba ba mu fata Allah kai mu cikinta. A ce yanzu ka armi mace wadda take shugabancin ƙasa, to waye sai nuna ma hannu kuma? Ni za ka ma, ka jira, ka jira. Kaga sabon not yayi to ko ba haka nan ba? Kaga arete. Sai ta zo gida ita ma hiddo mata arete ko ta hiddo ma arete, ko ba haka nan ba? To ita ce wannan matar tashi bayan ta musulunta ta karanta alkur'ani, ta samu fassara alkur'ani da yaranta, sai ta roƙi ya rubuta mata littafi wanda yake bayanin darajar mace a musulunci, ayoyin da suka yi bayani kan mace da hadisi. Sai da ya ɗauki alkur'ani kaf, duk wata aya ƙarama ce ko babba da take magana kan mata, wallahi sai da ya kawo ta, haka hadisai. Ɗazu ma na ɗauko littafin in taho da shi, kuma shaɗan ya mantar da ni, na baro shi makaranta. Na taɓa zo muku da shi. A matar ta nema ya ce masoyiyar shi, jin daɗin shi, kwanciya hankalin shi, mai kiyaye mishi mutuncin shi da yana nan da baya nan. Ta nema sai ga aiko zama bai same shi ba. To amarya ta nema a rubuta mata littafi. Kaga da haka wannan matan suke, ai da kaje nema armi ta ce ni fa malam ba wai ba ni san ka ba ne ba, ko ba haka nan ba. Gidanmu dai sai wanda yake da har daga izihi 5 abin da ya sama ake ba mata da an ƙara wannan. A shi ne wani malamin jami'a ya ce da a ce 'yan mata suna haka da sun taimaka an samu mahardata. Duk wanda ya ce yana son kiki ce kawo har da izihi 2 ko izihi 5 kawai soyayya an samu. A kaji yana dariya ko da mun samu mahardata ko ƙwarai. A na aka san balar insu, ina aka san balar insu. Shi yasa ko mu da muke da ɗiya in an zo arme mu ce to kai mi ka har da ce, to ka ɗauki ɗiyarka ka ba budo. Budo mana yau ya sani ɗin yake yadda ka ga wallahi budan ma ya yi shi, tunda in aka buga budan yana ƙara. Ce to kai ranka ya daɗe mi ka zo da shi? Ce to yanzu dai an yi nome na ce ni duk ba shi ba ne mai ba ruwa na da inda aka yi noman ka, tunda noman ka aka yi aka san za a iya dai noman ka, ko ba haka nan ba ne ba.
Me ka zo da shi? Me ka sani na littafin Allah? Me ka sani na hadisa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Eh to mu dai rabon mu da makaranta tun ta yarinta gaskiya. Ina ji ko na kai alamtar ka fa sai ka ce to Allah ya saka da alheri da yariyar da ka gani kana so, gaskiya ba ni ba jahilai irin ku. A? Koko? Amma yanzu daga ka zo me ake kallo, me ka zo da shi? Shi yasa kuka ga alma ai bai da kima. Akwai diyar da gwamna ya nema fa, gwamna ya nemi yarinyar cewa ya kai in an baya soyayya yarinyar zai yi kwalta tun daga garin sa har ƙofar gidan su yarinyar. Uban ya ce ni ba ni ba jahili diyata. Kun san wa aka ba? Wani almajirin shi ya ba, almajirin shi sadakin bai wuce dala 40 ba, ka ce ko jikka 2. A? Mu yanzu ai wallahi ko duk in ka taka ka yi taki san aya kake bari. Wallahi su malamin tare ba su baka. Ina a caza su mi kake da? A? Caza ai aya za ta ci. Kun san da matai almajirin nashi ta mutu, ta ce kai lahiya kwana biyu bin ganka makaranta ba? Ce wallahi malam madan ce ta rasu. Iko Allah, in dai shi kai wani arme ko mu yanzu da mu ne a ce daga matarka ta mutu bayan kwana biyu munafiki da mun jira yake ta mutu, ko ba haka ba? Ya ce to malama zai bani arme ni da duka wanda abin da ke garin bai huce darhami 2 ba, kama kai shi ka ce kai shi ka biyu ɗin nan garin wa zai bani arme? Sai ce in kana son diyata na baka. A ce Allah shiga ta malam kenan. To yariyar da gwamna ya nema kai da siyan littafi ma na ma wahala. A saboda talauci ya ce kawai ya ba shi ɗaya shi. Shi dai kallon da yake tiyatar ne irin malami na ma wasa. Sai da dare kawai ya ji ana bubbuga gida. Cewa ne ne? Ya ce Sa'id ne. Ce Sa'id. Shi ya ga duk Madina babu malami irin shi. Girmama shi ake. To ya za a yi a ce shi ya zo ce shi ce shi Sa'id ya guda ya sani kuma malamin shi ba abin da zai kawo shi yanzu. Sai ce shi dai in ne Allah shiga hata malam ya buɗe. Ko da ya buɗe sai ya ce ka ji tsoron Allah, ka riƙe mataka, ke kuma ki ji tsoron Allah ki bi mijinki. Allahu akbar. Kaga alman sunna ko? Mu yanzu ai disin shi na shin shi ne ake, shi yasa ake ta wahala. Ina ake sunna? Kai kuɗi ma in za a yi sai an nemo mota 18 ta ba kanin ta salula ya laɓe rinka filmaji a ce ga wacce ce ta ba muku ciki. Sai dai su tada kura su dai su bar ku, babu gaira ba dalili a bar muku zagi. Kalla kalli matar da aka bashi ha, ya ce ai kawai washe gari ya ɗauko 'yan tsohin littattafan shi zai zuwa wurin ubanta karatu. Ta ce mun gani, ko da ya buɗa ta ce nan ne kake. Sai ta ci gaba da karantar da shi, uban nata ya koya mata. Allahu akbar. Kaga duka mu ma nan ba mi ko ba mu koya ma diyan mu karatu. Ai malam in ka je kai speciality ɓangaren kaza, in ɗanka hito a ganta a ƙasa. Ko haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To a ce fi sabila kana ma'aikacin gidan wuta daga IMS ɗanka hita da gudu, ai akwai matsala. Koko ai kamata ko ana gudu shi yana shiga, tunda nan ciki aka haife shi, nan ciki ya ci ya sha, ko ya iya 'yan abubuwan nan, kaga wataƙila sai ya gaje ka. To yanzu kalli ita ɗiya mace ce fa, duk karatun ta ce a wannan zamna ba sai ka ba, kaga shi kenan ga mata kuma ga malama. To mu yanzu ba a girmama wannan. To shi yanzu kalli matar ce fa basarakiya ta arme shi har ta roƙi wannan alfarmai ya rubuta mata littafi. Littafin nan ko wallahi in ka zaka ga duk wani hukunci da ya shahi mata, duk wannan masu nuna mata ba su daraja masu da kima, zaka ga komi ya hito, ayoyin ne, hadisan ne, fassarorin ne na tafsir, duk ya kawo. Yace matar shi farin cikin shi ta nema yayi. Mu yanzu kana shigo a gida sai dai a ce ya amso ma bashi wurin mai shago, To ko me sa shi kayi balle ka rubuta littafi? A ba labari mai daɗi. Koko kana kai ku kama baban ku ruwa. To ya za ka rubuta wani abu? To kaga wannan ke nuna haka ba a bar matan baya ba, ta yadda wallahi in za ka armi, ka armi mace mai ilimi, kaka armi tumkiya wadda ita dai abin da ta sani ka kama mata gida mai kyau, ka sa mata wuta da ruwa, ka siyo buhunan shinkafa in wata ya mutu. Ita in dai akwai wannan da kuɗin kayan miya reglementar, to kawai kai ita ba ta duk wannan ai tumkiya ka armo, ba mutum ka armo ba. Ta rinka tunatar da kai, mai gida ka ji tsoron Allah, ni watan nan na ga shagali yayi yawa, ina ka samu kuɗin nan? Ko dai a to mi kika ɗauke ni sata ne ko?
Sai an jarida na.
Eh, a sai ka ce a ai wallahi wata falala ce ta zo, wallahi wani kaga ai ta ji daɗi, ko ba haka nan ba? Ta ce to Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Wani bawan Allah yake ma baban shi kyauta don lokaci zuwa lokaci. To yanzu sai yayi wata kyautar lokacin da bai saba ba, sai yayi abin da ya wuce wannan. Sai uban ya kira shi, babban mutum ne fa, wallahi in na ga shi nan da dama kun san shi. Uban ya kira shi ce zo ya mai bayani, ya ne aka yi kai da sai wata ya mutu ina ka samu wannan? Mu fa yanzu in dai ka aika sai dai a yi ta samu albarka, in ma dai na wasu ne ka yi handama da baba can da ya rage naka. Koko to balle mace, wallahi in kana so daddare ta tura ka kadara ka sato ka kawo mata, babu matsa, wata ce a tai kawai. Dama an ce su sun yi yawa, ko ba haka nan ba? To ku ne ba ku da yawa, suna nema abokan tahiya. Allah ya tsare mu, Allah ya azurta mu da mata na gari wanda za su taimaka mana wurin yi ma sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hidima, wurin taimaka mana mu gina wannan addini. Kalla Ummu Salma ko da ita da mijinta da ya zo ya ce yana son ta, ta ce ni fa ba wai ba ni son ka ba ne ba, kawai matsala ta ɗaya da kai, kai ba musulmi ba ne ba, in dai kana son in arme ka ka musulunta. Kam ya ga yana son ta. To in na musulunta menene sadaki? Ta ce ban buƙatar sadakin, musuluncin kawai. Allahu akbar. Mu yanzu to ni dai ne limami, na ji an ce kuɗin alman nan ne zo ina neman sauƙi. Kuma sallah ma da kake ba da yanzu shine dan ka tashi neman alman ka ce a rage ma saboda kana ba da sallah. Ita musuluncin kawai ta buƙata, sadakin da yake kowane sadaki musulunci. Ta ce kawai ya musulunta za ta arme shi. Ya je ya musulunta aka ɗarma masa arme. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi yake ce mana in an zo nema arme wurin mu mu kalla mai addini da halaye. Babban malamin musulunci Sheikh Abdulrazak ya haifar sai yake cewa kaga a cikin sharaɗin neman arme, a cikin sharaɗin ba da arme, annabi bai kawo sana'a ba. A? Bai kawo sana'a ba. Me ya ce? Addini da halaye. Addini da halaye. Mu yanzu wallahi in ka fi kowa hali mai kyau, in dai baka da ko lalacewa za a yi haba da Allah. Wannan yarinya tunda aka haihe ta, wasu ka san uwa yanzu kallon da suke ɗiyansu mata wani shago ne, duk kuɗin da suka kashe musu jira suke sai an zo neman arme. Wani kaskanci yayi wannan. Uwarta da aka baka ita ba a san ciwon kai ba ne aka baka. Koko ba a san ciwon kai ba ne da aka baka uwai. Ko a zo neman arme ka yi ta, aha no ni na kashe mata kuɗi da haka dole a barta ta ci gaba da karatun nan, waye ce za hana ta karatu? Kuma ita uwarta da ka aje cikin gida ka hana ta karatun, kai ka cuce ta kenan ko? Ko ita ba ta da dangi da za su magana, sai kai da kasan ciwon taka. Wani uba wai ɗiyar shi za ta aihuwa, wai ko ya je, wata ce wai kai lahiya kake, wai shi santa yake, wai shi ko je ya karɓa aihuwai. Ai barin shi take ta yi. An ce za a maɗe kishiya sai yake ce ma ko dai ya ce ta dawo gida saboda yadda yake son ta. A ka so na da iska ne ba soyayya bace ba ha. Ta kai Aisha. To kun ga mata yadda suke ba da gudunmuwa a taimaki addini. Kalla ita wannan mata ita ta buƙata.
Wataƙila tun a lokacin tana kallon yadda mata suka jahilci addini, yadda wasu suke nuna mata ba su da daraja, ba su da kima. To amma mijinta ya rubuta wannan littafin. Littafin sai zama na alkhairi, ya ɗago da darajar mata a duniya baki ɗaya. Wanda insha Allah zai iya yi wa in dama ta samu, musamman in mun samu dama a sama mata karatun shi, wataƙila mai rabon ganewa sai ta gane, tunda su matan mu nan ka san karatu bai cikin sabga su sai yan kaɗan. In dai kana so ka gane akwai mata nan, to kawai biki ne. Ƙwarai da gaske za ka gansu suna ta shiga da hita. Ka san su mata ana biki, sallan ma ranar nan sai fa obligatoire ha, in kin ga dama ki kawai, in babu ki ga dama ba duka ba matsala, ai biki ake ranar nan. Ko su kuma mazajen ba su kula ba mahi yawanci. To Allah shiryar da mu. Sai yake cewa ba'da ana asaqa hadisun kathira fi fadli salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wal ikthar minha, bayan ya jeranto hadisai wanda suke yin bayanin falala kan salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce a cikin littafin shi, la shakka fi anna aktharul muslimina salata alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hum ahlul hadis. Yace babu shakka, babu shakka cikin mutane mahi yawanci wanda suka hima annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne mi malumma hadisi wa ruwatu sunna al-mutahhara, su ne wanda suke rawaito sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsarkakakka. Malumma hadisi sun yi kowa yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wa sun yi kowa ƙwarai da gaske. Ya ce fa'inna min wazafihim fi hazihi ilmu sharif at-tasliyati alaihi, ya ce amam fi kulli hadis, ya ce yana daga cikin aikinsu na ɗaukaka da wannan sunna ta na wannan ilimi na sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ce at-tasliyati alaihi amam kulli hadis, za su yi ma annabi salati a dukkan kowane hadisi. Yanzu wannan karatu in muna duk malama cewa ke annabi ya ce ba, sai dole ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko alal aqalla a tashi baka ce sallallahu alaihi wa sallam so ɗaya baka ce so 10 alal aqalla. A ya ce wala yazalu lisanihim ratban bi dhikrihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da haka halshen su ba zai gushe ba, kullun su cikin yi ma annabi salati suke. Muhammad Nasiruddin Albani yayi accident, mota ta mace shi har ma kusan ya samu kariya ba guda ba. Yanzu ana neman ya za a hiddo shi a cikin motar da ta mace shi. Malamin wanga littafin dai sai wani ya zo yana kiran cewa ya sattar, in ba na manta ba, wai fa a yakaran jini na zuba, ana neman ya za a ceto rayuwar shi. Wai a lokacin yake nuna mai wannan sattar bai inganta ba, a sittar shi ya inganta. Mun gane? A? Ban ji ba. A Albani dai. Kalli iko Allah fa. A lokacin ana ta rayuwar shi, shi kuma ta sunnan manzon Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yanzu wani ko talauci ya shiga ai cewa ke sunnan na dan dakata ha a samu. Ko? To su kaga rayuwarsu baki ɗaya, daman shi Muhammad Nasiruddin Albani za mu ji nan ƙasa, shi rayuwar shi baki ɗaya ya ce yayi wakafinta ga sunna annabi kawai zai ma hidima. Rayuwar kakaf. A sati bai wuce ta yi so ɗaya ko so biyu bai je ya gyaran montar. An ko rediyo ya samo ɗan gaye rogon da za a ci gida a shigo a yi ta ci kawai. Shikenan kawai. Mu ba kwana biyar muke zuwa wani aiki ba. Ko ba hakan ba ne, masu imanin cikin mu so biyu su je makaranta a satin, marasa imanin kuma su yi zaman su. To shi wannan kwanakan na aiki, to shi kwanakan aiki masunna ne. Kwanakan aiki mahaddisan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Sauran kwanakan hutu to su ne kwana ɗaya ko kwana biyu sai a je a nemo ɗan garogo da sukari da ɗan wake haka a zo a ci kawai. Amma duk duniya Duk duniya yanzu magana shi ake kaf kaf wallahi. Yanzu shekaran jiya ne ko Malam Khamis yake ce mana, ai in ka je ƙasashen Turawa kai ka ce can ma aka san Albani ba nan ba. Da yake daman bature ne ai. Amma gidan shi in ka san yadda ya taso a cikin talauci, kuma ya haƙura ya ce kawai shi sunna zai ma hidima. To gyaran manturha ko gyaran rediyo, wani bi almajiran shi in sun zo karatu gida an hura wuta, baturen mutum ha hayaki ya cika gidan, sai an hita hayakin ya rage a dawa a yi karatu. To mu yanzu ha ci aka ke anya malam wallahi gida na shinkawa ta yi ƙasa munafiki akwai sauran ta wai bai zuwa makaranta saboda ta yi ƙasa. Ina za ka samu sauran to? A Allahu akbar. Kaga mazaje ko? To yana daga cikin alkhairi wallahi mutum ya sadaukar rayuwar shi ga addini, wallahi har abada Allah ba zai kunyatar da shi ba. Ka san bawan Allah nan ƙarshe sai da ya samu mahaukatan kuɗi a rayuwar shi, mahaukatan kuɗi. Wannan littafin da ke hannun Sifatu Sala, talauci ne ya hana abu ga wancan fa. Akwai mai mujalladi guda uku, na taba zo muku da shi. Lokacin talauci babu kuɗi ya hana abu ga littafin, sai aka yi ɗan talhisa haka na mutane su amfana. To ƙarshen rayuwar shi sai da ya samu kuɗi, kuɗi wanda bai ma san me za da su ba, sai dai a rinka cika akwatuna da kuɗi. Sai dai ya ce ma ɗaliban shi ku zo ku ɗauka ku ku yi, ku zo ku ɗauka. Me za da kuɗin? Ka riƙe Allah, Allah ya wulaƙanta ka har abada. Har abada. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Har abada wallahi, har abada Allah ba zai kumyata ka ba. In dai ka kyautata ma Allah zato, wallahi kai da wulaƙanci har abada. Duk wani wanda yake tunanin ya wulaƙanta ka sai Allah ya baka kariya wallahi. Yau ko a duniya halittattawan shi suna daga cikin littattafan da suka yi tsada. Ya Malam Muktar na shekaran jiya Khamis yake ce mana akwai kasuwar da ake ta littattafai a duniya, in ka zo ana kawo littattafan Albani lokaci kaɗan za ka neme su ka gama, babu, da an sayi an kwashe kaf. Ko a Saudiya littafin Albani yana tsada. Ko a Saudiya, balle yankunan mu nan za ka ma ta nemo wani littafin babu shi. Kai yanzu ya kai ko littafi aka buga, in dai ana son littafin ya samu kasuwa ko, to a rubuta Albani. To kalla yadda ya rayu ƙwarai da gaske, kalla yadda ya rayu cikin wahala duk dan ya taimaki wannan sunna, to Allah zai kumyatar da shi. Kuma bai mutum ba sai da Allah ya cika mai duk gurace-guracen shi. Ƙarshe ba kuɗin ba ne ba, an same su irin wadda ma ba kowa ya samu ba. Kuma har yanzu akwai ayyuka da dama wanda sun ci gaba da gudana na alheri sallar shi da kuɗi kuma. Shi yasa ko ka mai da al'amarinka ga Allah, shi arzikin nan na Allah ne. Wallahi so da yawa za ka tashi baka da kodala, sai Allah ya ma wata jiha, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi sai ka gigice, ka ƙara yarda cewa lallai Allah Allah ne. Ka tashi kana fama da matsalar dala 20, sai Allah ya tullo ma jikka 20. A? Ai haka hadisi annabi ya ce ko duk wanda ya saki jiki ya bauta ma Allah, annabi ya ce duk matsalolin shi Allah zai mai magani. Eh, yo dan me yasa kaga wanda suka ki kama Allah suna ta rayuwa cikin matsala? Kaga mutum da mulika amma kamar yau ne ya fara neman kuɗi. Ko? Amma kalla su Usman, annabi sallam ce ma Bilal yake in kana iya ka mutu baka da kodala ma. In ya samu miliyan guda yana da buƙatar jika 100 sai ta sauran 900 sai ya ba da sadaka. Mu yanzu a cewa kai mahaukaci ne, duniyar nan da kuɗi ke wahala, wa ya gaya ma kuɗi wahala suke yi? Wa ke ba da kuɗin? To ka gani mutum nawa kaga tun da aka haihe shi neman kuɗi yake yi, kuma har yanzu ya kasa sayan keke ma mai rai da lahiya. A wani tun da aka haihe yake da shago ungoku, kuma har yanzu shagon Nana, kuma har yanzu bai haji ko da so biyar ba fa. Kai kuma yanzu ka taso Allah ya mallaka ma shaguna ma ba shago ba, bai isa ka gane cewa Allah ne ke ba da ba. Za ka ga mahi yawancin matsayin da ka taka yanzu babanku bai taka shi ba.
Ya aka yi? Mu dai mu saki jiki, wallahi mu riƙe sunna, kuma mu yarda mu sadaukar da komi namu kan addinin Allah ya ci gaba. Wallahi Allah zai mu kawo mana mahita, zai biya mana bukatocinmu, zai yaye mana duk damuwanmu. Wallahi duk abin da ya taho ma sai Allah ya ma maganin shi daga nesa ba ma kan labari. Wallahi daga nesa ba kan labari Allah zai gama ma da shi. Ai ta aiwa na kaza, aiwa na kaza, ai wallahi ba yadda za su yi da kai. Saboda mi? Allah ya baka kariya. Wanda ke cikin kariya shine wanda Allah ya kare. To Allah ya kare mu. Kuma za ka ga in ka riƙe addini ɗiyanka za su taso cikin mutunci. Yau a nuna ma wani a ce ma ɗan malam Jafar ne, ya kake ji? Da Allah kana girmama shi ko baka girmama shi? A nuna ma wani a ce ma nan ɗan Albani ne, kana girmama shi ko baka girmama shi? Koko za ka ga wani so ma yake ya gan shi. So yake kawai in an ce wannan ɗan malam Jafar ne, so yake ya gan shi. A gaya mini wani gubernar ne lokacin malam Jafar, waye shi ma? Yanzu wa ma ya san shi? Wa ma ke magana shi? Wa ma ke magana ɗiyan shi? Koko ai tun nan ya isa ka gane, in ba na manta ba Ibnu Mubarak ne ko sarkin zamanin su ne ko wane ne, ko shi wanga Sa'id bin Musayyib ne, sun taho aikin haji. Sarki ya taho shi da matar shi da fadawa, ana ta tada kura. Matar ta juya ta ga duk mutanen da ke bin su, kai lalle su ba baya ne ba. Ha ba mala, ana nan ba sai ga Ibnu Mubarak ya taho ba. Yau in ba su kauce ba za a take su a wuce ne, saboda yawan jama'a. Wai su wane wa'ancan? Aka ce shi Ibnu Mubarak ne tare da ɗaliban ilimi. Sai ta ce ashe ga mulki can wurin nasu wasa ne. Ko wa yau kai yanzu wai baka ga in an ce wani malami ya zo baka ga jama'ar da yake tara ba, kai ganin ka in kuɗi ne ake ba mutanen nan sun zo, ko ba haka nan ba ne? Yau wani in an ce shugaban ƙasa ya zo sai dai ya zage shi, ko? Amma yau in an ce malam wani na wa'azi 0 l ko 23, wallahi zo ka ga yadda mutane suke gudu don su je su saurara. To shi yasa mulki cikakke, shi yasa Allah yake cewa walillahi al'izzatu walirasulihi walil mu'minina walakinal munafiqina. Cikakken izza, cikakken mulki yana hannun Allah da manzon shi da kuma masu imani. Kai imani da Allah ka gani duk wani maciyaci in ya haɗu da kai tsoron ka yake ji. Sunna tana ɗan tashe-tashe lokacin nan. An zo wurin wata kuka wai an ce ba a wa'azi ciki, aljanin sun ce in aka yi wa'azi ba zaman lahiya. Ana gardama fa, ai unguwar ba su yarda ba. Wai wani ɗan agaji shi saman kukan ma ya hau. Dan ba ta ce ka aiki kiran sallah kusanta ba, wai za ta watsa mutanen, bari a hau bisanta ai ta jima ba ta yi abin da za ta yi ba. Kai da ka riƙe sunna, me zai baka tsoro? Haba mala. Za mu zawa mu ji Imamu Ahmad bin Hanbal. Muna da sauran lokaci mu karanta. Minti nawa saura? An ƙara? A laihinku ne. Laihinku ne. Abinda muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kenan in akwai masu tambaya ko wurin da aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Na. Babu tambayoyi yau. To Allah ya azurta mu da aiki da abin da muka karanta. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya ruha mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka sa mutuwa ta zama na hutu gare mu. Allah muna roƙonka dukkan mu nan muna da buƙatoci daban-daban. Allah ka san mu, ka san buƙatocinmu, kuma mun yi imani ba mu biyan buƙatoci sai kai ya Allah ka biya mana. Ya Allah dukkan muna maciyata ne, kai ne mai arziki, ya Allah ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharra abin da ka halitta. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, ya Allah ka taimake shi ka biya mishi bukatocin shi na alkhairi. Ya Allah duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya yana shirwa, Allah ka shirye da shi. In kuma bai shirwa, Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu.
Wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Mu ma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Akwai ƴan uwa da dama da suke cewa suna buƙata addu'o'i, Allah ka san su, ka san buƙatocin su, ya Allah ka biya musu. Allah muna roƙonka ka zamnar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kahurai. Ya Allah muna roƙonka ka kashe bid'a kuma ka shiryar da masu yinta. Duk musulmin da ke hama da rashin lahiya, Allah ka bashi cikakken lahiya. Ya Allah mu da muke da lahiya ka ƙara mana kuma ka ba mu iko mu sa lahiya inda ya dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.